Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da wanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da al'ummar duniya waɗanda suke sauraron mu a manhaja ta zamani, da al'ummar mutanen Nijar na ƙwarai, da al'ummar mutanen Afirka baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watan da ake cewa rashin sani kaza ta kwana akan dami, kuma aka ce komai nisan jifa ƙasa zai ji, kuma duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. To sojojin Nijar yanzu sun zo kunyar ƙarshe, ko su noma ta su gama ko ma kar su gama, za su riga su gama, saboda lokacinsu a mulki ya zo, mulkin haramci, mulkin da suka kwata da ƙarfin bindiga don su zo su ci amanar Nijar, su ci amanar mutanen Nijar. Allah i wadare da duk wanda ya ci amanar mutanen Nijar. Allah i wadare da duk mutumin da ya tsindima Nijar cikin masifar talauci da masifar babu da kashe-kashen talakawa. Ya Ubangiji, ka mayar masa da raddinsa kansa. Babu shakka wannan sojan da shi da 'yan koransa kun ci amanar mutanen Nijar. Tsakaninku da mutanen Nijar sai dai Allah ya isa, ba su yafe muku ba. Kuma wallahi duk ran da aka rasa a cikin wannan gwamnatin ta soja, sai Allah ya bi musu haƙƙinsu, domin suna zaune lafiya cikin mutunci. Wannan gafalallen sojan izo i juyin mulki da mutanen banza irinsa suka yi wa Nijar juyin mulki, suka ture watan shugaban da halaccacce Bazoum wannan al'umma suka zaɓa, suka bi dare suka bi rana, aka je kamfen lungu da saƙo suka zaɓe shi. To da waɗanda suka shirya makircin wannan juyin mulkin, ko ma wane ne, Allah ka fi mu sanin su. Allah ka mayar musu da sharrin su kansu. Allah ka saukan musu da abin da ba za su iya ba. Allah ka saukan musu da fitina a tsakankanin su. Kuma ina tabbatar da mutanen Nijar masu hankali, masu tunani, domin akwai malamai masu hankali, akwai 'yan kasuwa masu hankali, akwai sarakuna masu hankali, ba gafalallu sasai sakararrun bokaye ba. Ka san galibi a ƙasar Hausa har Nijar ɗin, boka ma sai a ce masa malami saboda iya shege, saboda su sun riga sun raba Allah biyu. Irin masu cewa a je a yi bahaya, a je a soke wasan sunan Allah a ciki, ko a yanka rago, wa inda wannan matsafan suke yi, wanda ba su san Allah ba, ba musulmin kirki ba, waɗannan sojojin suke yi. Sun tara 'yan bori sun zo gidan gwamnati suna yanka bunsuraye da sauran, sannan an bi duk wannan da take cikin garin Yamai, an bi an yanyanka shanu da sauransu. Yau dan lalacewa, Allah i wadare, wannan sojan bai san addini ba, jahili ne. Yau sai gashi ya wayi gari wai 'yan bokaye a gidan gwamnati da gidan talabijin wai su ne za su zo su kare gwamnatinsu. To ina tabbatar maka cewa tunda baka yarda da Allah ba, Allah ma ba zai yarda da kai ba. Kuma ka ɗebe kayanka a gaban Allah, ka je ka kai gaban 'yan bori da gaban bokaye. Allah ba zai taɓa baka nasara akan mutanen Nijar, mutanen arziki ba. Kuma Bazoum sai kun sake shi dolen dole. Ba lalle ba ne inda sakarai yake faɗi, wannan ake kiransa Alhaji Biza Abubakar, saboda wawa ne, jahili, baƙin watan badaskare, shashasha, mara lissafi, daƙiƙi. Ka zo kana ƙalubalantakar Yusuf Maitama Tuggar, ministan harkokin waje kuma tsohon ambassador a ƙasar Germany. Mai ilimi ne, mai basira ne, mai tunani ne, ɗan manyan gida ne, ɗan manyan mutane, ba ɗan gantalallin mutane irin ka ba kai Alhaji Biza Abubakar. Ka fito daga ƙaramin gida, gidan mutanen da ba su da mutunci a Nijar, ba su da kima a Nijar. Ka zo, Alhaji Biza Abubakar, ka fito daga ƙaramin gida wajen ƙananan mutane, domin na tabbata ƙananan mutane ne suka haife ka, kuma baka fito a babban gida ba, ka fito ta hannun ƙananan mutane, kuma an maka tarbiyya ta banza ta ƙananan mutane, shi yasa kake gafalalle, mara basira, mara ilimi, wanda har kake ƙalubalantakar mai girma ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar akan cewa wai ejen ne na Faransa. Wai ya zubulla, ban taɓa ganin sakare daƙiƙi irin ka ba. Ai Yusuf Maitama Tuggar ya huce wa duk wata ƙasa ta duniya ejen.
Amma shi agent ɗin ƙasarsa ne, domin ina kishin Najeriya, ina kishin gwamnatin demokuraɗiyyar Najeriya, ba kai sakare ba da kake goyon bayan soja wanda suka zo suka hambare halattaccen gwamnati da al'umma suka zaɓa. Kuma har kana cewa wai yana cewa ce ba za a taɓa watan cire muku takunkumi ba. Abin da Yusuf Maitama ya faɗa gaskiya ne, ba za a cire muku takunkumi ba sai kun saki Bazoum, kuma duk ƙasar da ike so sai ya tafi. Sannan idan ba haka ba, ku kuka kai kotun ECOWAS, kotun ECOWAS ta zo ta ɗaɗa ku da ƙasa. Yanzu abin da muke jira, dan ka san a ƙa'ida alƙalin babu appeal idan ya yanke hukunci. Sannan kuma idan ya zo yi magana ice Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo sojoji a yaƙe ku, wallahi sai an kawo an yaƙe ku. Ballantana yanzu ya buɗe a ECOWAS watan hanya, da zarar idan ya ce ECOWAS su shiga, za a shiga a yaƙe ku. Don haka za a ci wa inda kuka ci mutuncin demokuraɗiyya, za mu ci mutuncin 'yan kama karya. Sojojinmu ba za su yarda ba, sakararrun sojojinku da kuke ɗaure musu gindi. Kun wayi gari a cikin sojojin Nijar ɗin ma ba kowa ike so ba, suna tafiya da ku akan dole, sun kun zama ƙaguwa ko ina kafa saboda iskanci irin na wannan sojan, sakaran soja. To shi yasa ina tabbatar maka maganar da kake faɗi, sojojin Nijar sun taimaki Najeriya, ƙarya kake yi. Kuma abin da mai girma ministan harkokin waje i faɗa, duniya tana tare da shi, ECOWAS tana tare da shi, gwamnatin Najeriya tana tare da shi, mutanen Najeriya, mutanen kirki suna tare da shi, mutanen Nijar ma mutanen kirki, mutanen arziki, ba irin ku ɗori da fili a Nijar ba, banzaye masu neman abin da za su ci da su da iyalinsu, makwaɗaita. Kun haɗa kai da haramtacciyar gwamnati ta soja, kun zo da ku da 'yan bokayenku da 'yan borunku da sauran 'yan iskan gari a Nijar, sun zo suna goyon bayan wannan sakaran sojan da ba su san abin da ake yi ba. Sun sa Nijar cikin masifar yunwa, sun sa Nijar cikin masifar rashin tsaro. Sannan ka zo za ka yi wani zancen banza, kuna cewa wai Bazoum wai shine da 'yan ta'adda, saboda wawaye ne ku. In ku wawaye ne, masu jin sauraron ku ai ba wawaye ba ne, masu hankali ne. Kun zo har wani hira ke waya gidan wani rediyon banza, gidan rediyon gwamnatin soja haramtacciya taɓaɓɓiya. Kun zo kuna maganganun banza, ana ɗaure gindi, har kuna cewa wai ai Nijar da Najeriya ɗaya ne. Eh, mun yarda Nijar da Najeriya ɗaya ne, amma mutanen banza irin ku mu ba ɗaya ba ne tare da ku. Amma mutanen arziki a Nijar tare muke da su, ƴan uwa ne mu. Amma taɓaɓɓu irin ku masu kwaɗayi, waɗanda kun yarda a ringa zubar da jinin mutanen Nijar, ku ku zo ku ɗebe jinin ana baku kuna sha, kuna ɗaurewa wannan gantalalliyar gwamnatin gindi, wannan sakaran shugaban ƙasar da bai san abin da yake ba na soja. Kun zo kuna har ka zo kana cewa wai yayi aikin soja, yayi a ina, yayi ina. Ba abin da idame mu aikin soja ba zuwa yi kuɗi ike nema, ko haka yake wa gwamnatin Nijar aiki ba tare da tana biyan sa ba. Dan haka kishin aljihunsa yake, kuma kishin aljihun ne ya zo yi wannan juyin mulkin. Har ku sakararru kuka zo kuna goyon bayansa. Duk mutumin da yake goyon bayan sojan Nijar, wallahi azimu baya kishin Nijar, baya kishin al'ummar Nijar. Kuma tsakaninku da mutanen Nijar, Allah ya isa, Allah zai bi musu haƙƙinsu, domin yanzu ana nan yanzu 'yan ta'adda ne ma suke su mamaye Nijar saboda bala'i irin na kuwa. Har da wani wasu sun kafa ƙungiya da su da Mali da Burkina da Nijar. Ba ƙungiya ku kafa ba, Allah ya sa ku zama uwa ɗaya uba ɗaya, gantalallu tare za ku lalace gaba ɗaya. Don haka kuma Maitama ina nan ina aikinsa na aiki da ike yi na ministan harkokin waje. Mutum ne mai ilimi, mai basira. Ba duk gwamnatin wannan sojan babu mai basira mai ilimi, wallahi azimu, irin ministan harkokin wajen Najeriya. Ku daƙiƙai jahilan banza, ku zo kuna mutane magana banza, magana wofi. Wasu shasashe sakararru suna zuwa suna muku aiki a Najeriya saboda kuna ba su kuɗi. Masu kwaɗayi, waɗanda yake kwaɗayinsu kamar ɗan kwikwiyo isami yaɗi, haka nan suke. Don haka ba za a saki watan irin al'amuran Nijar ya tafi kara zube a cire muku takunkumi. An ƙi a cire muku takunkumi. Kuma billahi azimu, Bola Tinubu ba zai taɓa cire muku takunkumi ba. ECOWAS kuma ba za ku samu zaman lafiya ba sai kun saki Bazoum, sannan a zo a zauna a tantauna. Amma ku ƴan kore magana banza, kuma da kake cewa wai Faransa ita ke ɗaurewa mai girma ministan harkokin wajen Najeriya gindi, banda sakare ne kai, Mu rainon Ingila ne, ba rainon Faransa ne irin ka ba. Amma ka zo kana sakarci, kana wani cewa bai san abin da yake yi ba. Kai akwai babban jahili ma irin ka wanda baka san abin da kake ba, sakaran banza. Ka zo kana daurewa wannan sakaran sojan gindi, yana baku abin da zai baku. Yanzu ba 'yan Najeriya nawa kuka bazamo cikin Najeriya wanda a zo a yada propaganda a cikin malamanmu da cikin sarakunanmu da menene don su yi magana cewa a buɗe boda? Kowa ya yi magana, ba za a buɗe boda ba, ba za a buɗe boda ba sai kun saki Bazoum, sai kuma dole kun bar mulki, sannan a zo a sassauta muku takunkumi. ECOWAS abin da ta faɗa kenan. Kuma ciyaman na ECOWAS, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ba sakarai ba ne irin ku. Don haka ya san abin da yake, mai ilimi ne, mai basira ne, ba zai saki maciji a ciyawa ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Kuma don haka duk tsarin, duk maganar da ka ji mai girma ministan harkokin waje ya yi, to magana ce ta shugaban ƙasa Bola Tinubu, ba magana ce ta ra'ayin kansa ba, magana ce ta ra'ayin 'yan Najeriya, mutanen kirki masu mutunci. Sannan kuma mutanen Nijar masu mutunci, masu ilimi, masu basira, ba da irin naku ba, sun san maye mai girma ministan harkokin waje, watan Yusuf Maitama, yake magana. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya karfafe shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.